جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
'Yan uwa, a yau Juma'a 1 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan 3 miladiya 2022 in ya inganta. Hudubar mu ta yau ci gaba ne da bayani game da al'amarin aikin gayya ko kuma aikin sa kai. Bayan mun ji Alƙur'ani mai girma ya yi kira zuwa ga irin wannan aiki, sannan ya yi yabo da jinjina ga masu tsayuwa don yin wannan aiki, sannan ya buga mana misalai na waɗanda suka riƙa tsayuwa don irin wannan aiki, aikin gayya ko aikin sa kai. To sunnar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ita ma haka nan ne, ta yi faɗaitarwa da kira zuwa ga irin wannan aikin, sannan ta yi jinjina ga masu tsayuwa don gabatar da irin wannan aikin a cikin al'umma. Sannan kuma akwai misalai masu yawan gaske na irin wannan aikin da suka faru daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shine ko asalin cikakken abin koyi da kwaikwayonmu. Ya ku yan uwa masu albarka, hadisai masu yawa sun zo a cikin sunnar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sunna ingantacciya, hadisai da suke nuna shar'ancin yin aikin gayya ko aikin sa kai. Daga cikin irin waɗannan hadisan akwai hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, babu wani mutum musulmi da zai dasa wata bishiya ko ya shuka wani abin shuka, wani tsuntsu ya zo ya ci daga ɗan wannan bishiya ko wannan shuka, ko mutum ya ci ko wata dabba ta ci, face sai wannan abin da suka ci ya zama sadaka ce a gare shi. Idan shuka ka yi na bishiya wacce take bayar da 'ya'ya, ko da tsuntsu ne ya ci, ka samu ladan shi, kuma za ka gani a mizaninka, bare mutum ko dabba. Idan ka shuka bishiya wacce mutane za su amfana da inuwarta, za ka sami irin wannan lada na sadaka. Idan ka ba da gudunmuwa da irin horewar da Allah ya maka wurin gyaran hanya, za ka samu wannan ladan. Idan ka bayar da wannan wurin tabbatar da tsaro, za ka samu wannan ladan. Idan ka bayar da gudunmuwarka wurin yaɗa ilimi, za ka samu wannan ladan. Idan ka bayar da gudunmuwarka wurin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, wurin yaɗa umarni da kyakkyawa da kuma hana aikata ayyuka munana, za ka samu wannan ladar. Dace da irin yadda wannan hadisi da al'imamu Bukhari da al'imamu Muslim da al'imamu Tirmidhi suka rawaito. Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, ya faɗa a wani hadisi ya ce wata rana muna kan tafiya tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai ga wani mutumi ya bullo akan abin hawansa, sai ya zo yana waigawa ya kalli dama ya kalli hagu. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, duk wanda yake da rara na abin hawa to ya bayar da wannan rarar ga wanda bai da abin hawa ya bashi ya hau. Duk wanda yake da rara na wani guzuri na abinci ya bayar da shi ga wanda bai da guzuri na abinci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambaci dangogin dukiya masu yawan gaske, har sai da muka riƙa jin cewa babu wani ɗayanmu da yake da hakkin ya rage wani rara na abin da ya mallaka bai bai wa ɗan uwansa ba. Wannan hadisi al'imamu Muslim ya ruwaito. Ku kalli ga wani can bawan Allah akan aikin sa kai Allah ya saka shi a aljanna, yake ni'imtuwa da duk irin ni'imomin da Allah ya zuba a gidan aljanna. Abu Huraira ya ruwaito hadisi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, yake cewa na ga wani mutum yana ninkaya a cikin gidan aljanna a sanadiyar wata bishiya da ya sare ta daga kan hanyar mutane, wacce ta kasance tana cutar da al'umma wurin wucewa. Ba wanda ya sa shi, ya zo ya ga cewa wannan wani aiki ne da in yayi mutane za su wuce lafiya, za kuma su amfana da wannan aikin. Ya tsaye wannan aikin, wannan aikin ya zama sanadi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya gan shi yana wadaƙan shi a gidan aljanna. Kun ga wannan aikin na sa kai ba ƙasƙantaccen aiki ba ne, ba wulaƙantaccen aiki ba ne. Daga cikin misalai akan wannan, ya ku ‘yan uwa masu albarka, hadisin Abu Darda, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ni ko ba na ba ku labari ba game da wani aiki wanda daraja da falalarsa da ladan da ke cikinsa ya fi daraja da falala da ladan azumi da sallah da sadaka. Sahabbai suka ce ba mu labari me wannan aikin. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce yin sulhu a tsakanin mutane. Muna da buƙatar irin wannan, ya zama a cikinmu akwai wata ƙungiya ko wani kwamiti na musamman a unguwanninmu wanda an kafa su ne kawai domin su riƙa lura da saɓani da ke faruwa a tsakanin mu ya mu, suna tattaunawa da mu da kuma ƙoƙarin kawo sulhu da daidaito da gyara a tsakaninmu. Wannan aikin ya fi ladan yin azumi, ya fi ladar yin sallah, ya fi ladar bayar da sadaka. Wannan aikin, in an ce azumi da sallah da sadaka, ana nufin azumi na nafila, ana nufin sallah ta nafila, ana nufin sadaka ta nafila wacce ba ta wajiba ba. Domin shi ma wancan aikin aiki ne na nafila ka tsaya kana yi, wanda a asali bai zama dole tilas a kanka ba. Sanin da ya kamata da dattakunka da zurfin tunaninka da hangen nesanka ya sa kake shiga ake yin irin wannan aikin da kai. To wannan aikin irin ladan da Allah yake bayarwa a kan shi ya fi ladan da yake baka kai mai sallah, ya fi ladan da ake baka kai mai azumin nafila, ya fi ladan da ake baka kai mai bayar da sadaka ta nafila wacce ba zakka ta wajiba ba. Har wayo wancan hadisi al-Imamu Abu Dawuda da al-Imamu Tirmidhi suka ruwaito shi. Ga wani hadisi na Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce kowane musulmi yana da abin da zai sadaka da shi. Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, idan mutum bai samu abin da zai bayar na sadaka ba sai ya zai yi ya sadaka? Ka ce kowane musulmi lallai akwai sadaka a kansa. Annabi ya ce ya je ya yi aikin ƙarfi da hannunsa, ya amfani kansa, sannan ya yi sadaka. Suka ce idan bai samu damar yin haka ba, ko kuma idan bai aikata hakan ba fa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taimaki wanda yake cikin tsananin buƙata. Suka ce in bai yi haka ba fa, Annabi ya ce ya yi umarni da kyakkyawan aiki ko kuma ya yi umarni da alkhairi. Sahabbai suka ce in bai yi haka ba fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kame daga yin sharri ko cutar da wani, wannan ma sadaka ce a gare shi. Ya ku yan uwa masu albarka, waɗannan dukansu hadisai ne na ma'aikin tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, waɗanda suke nuna mana daraja da matsayi da falala na aikin gayya ko aikin sa kai, wanda sanin ya kamata kawai ya sa ka fito a yi da kai, amma ba dole ne a kanka ba. Sanin a ciwon kanka, sanin inda aka fito da inda ake da inda aka dosa ya sa ka fito ake irin wannan aiki da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ga kuma kwadaitarwa da yi a ciki. Kun ga wani bishiya ya sare daga hanya kawai, Allah madaukakin sarki ya saka shi a aljanna.
Me kake tsammani idan ka fito a matsayinka na matashi mai ƙarfi a jiki, mai kuzari da karsashi, mai isasshen lokaci, mai ƙwarin tunani, ka fito aka zaga da kai, aka riƙa zagawa da kai domin hana aikin barna a gari? Me kake tunanin Allah zai baka na lada? Abin da ake buƙata kawai, bawan Allah, ka tsarkake niyyarka, ka kuma nemi ladan a wurin Allah, ka kuma yi shi don taimakon al'ummarka. Idan ka yi haka, ba ka neman yabo a wurin wani, ba ka jiran sakamako daga wani, kana jiran yabon ne da sakamakon daga wurin Allah madaukakin sarki. To ka jira ka ga yadda Allah zai tallafe ka, domin ka tallafa wasu su gyaru su zan mutanen kirki, ka tallafa a dakatar da barna don kar wasu su zan mutanen banza, kai ma sai Allah ya tsara bayanka. Wannan sakamako a duniya kenan. Idan kuma ka koma lahira, ba komai ba ne a wurin Allah, ya zama tukwicin da zai baka akan wannan aikin shine jefa ka a gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Amma a aikace ba, shin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya buga irin waɗannan misalan a aikace, ba wai a magance ya kira zuwa ga ayi ba? Eh, ya buga a hadisai ingantattu. Idan muka bibi sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma rayuwarsa, za mu ga a shakare take, a makare, a cike take fal da irin waɗannan ayyuka na sa kai, irin waɗannan ayyuka na amsa kiran aikin gayya wanda al'ummar musulmi suke aikata, wanda al'umma suke aikatawa, ya zama akwai alkhairi a cikinsa, wanda wannan kuma dalili ne da yake ba da shaida karara cewa mu al'ummar musulmi al'umma ce masu son alkhairi, al'umma ce masu yin takara da gasa da gogoriyo wurin neman yardar Allah maɗaukakin sarki. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, daga cikin irin waɗannan misalan akwai misalai masu yawa, amma bari mu tsakura daga ciki yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya bayar da gudunmuwa lokacin da aka zo za a ƙara assasa ginin ɗakin Ka'aba. Aikin gayya ne kuma aiki ne na sa kai, bai zama tilas ko dole ko wajibi akan wani ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da ƙananan shekaru ya zo aka yi wannan aikin da shi, ya zama yana cikin waɗanda suke ɗauko bulo suna miƙa wa magini a lokacin da ake ginin ɗakin Ka'aba. Duk wanda ya bibi tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga wannan ƙarara. Abu na biyu, ya ku yan uwa masu albarka, wani gangami da aka yi a gidan Abdullahi ibn Jad'an a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zama annabi ba. Wani bawan Allah ya zo garin Makka ya kawo haja, wani mutumin Makka cikin masu faɗa a ji a garin ya karɓi hajarsa, ya kuma riƙe mai kuɗin sa ya ƙi biyan shi. Ya bi shi, ya bi shi, duk inda ya kai koke aka ƙi saurarensa. Da ya je ya samu wasu bayin Allah suka ce ya je ya hau saman dutse ya ɗaga murya ya faɗi irin zaluncin da za a yi masa, su yanzu za a kafa kwamiti kuma za a ɗauki mataki. Kuma abin da ya faru ke, aka kafa kwamitin, aka yi shela, aka gayyato kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin waɗanda suka halarci wannan taro. A nan aka ƙulla yarjejeniya na cewa za a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, babu wani mutum da za a zalunce shi cikin mutanen Makka ko baƙi masu shigowa, face sai an je wurin wanda ya zalunce shi an kwata masa haƙƙinsa. Kuma da aka yarda da wannan, daga nan da aka tashi sai aka je wurin wancan da ya karɓi dukiyar wannan bawan Allah, aka kuma kwaci haƙƙinsa aka bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sulhu da wannan kwamiti da aka kafa shi na fi ƙauna sama da duniya da abin da ke cikinta. Ya ce an kira ni ne a jahiliya kafin zuwan musulunci. Ya ce da yau ɗin nan bayan aiko ni a matsayin annabi manzo za a gayyace ni don irin wannan kwamiti din, don irin wannan taro, don a irin wannan aikin, wallahi zan amsa wannan kiran. Ya ku yan uwa masu albarka, duk wanda ya bibi tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ingance zai ga wannan bayani na Hilful Fudul. Misali na uku, yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayar da rayuwarsa gaba ɗaya zuwa ga aikin sa kai.
Da aikin gayya. Abin da ke nuna mana haka, mu duba hadisin Ummul Mu'minin Aisha, hadisin Sahihul Bukhari, lokacin da mala'ika Jibril ya zo mishi da wahayi, da ya saukar mai da wahayi, bayan ya maimaita abin da aka karanta masa nan aya 5 suratul Alaq, yana kakkarwa ya fita cikin tsoro ya koma gida, ya ce ku lulluɓe ni. Bayan matarsa Khadijatul Kubra ta lulluɓe shi, har abin da ke tare da shi na tsoro da firgici ya kauce, ya kau, ya dawo ya zauna da ita, ya ba ta labarin duk abin da ya faru. Ya ce ina bajin tsoro. Sai ta ce na rantse da Allah, Allah ba zai tabar da kai ba. Me hujja da dalilinta? Ta ce innaka la tasilur rahim, kana sadar da zumunci, wa tahmilul kal, kana ɗaukar nauyin wanda sai dai ya jingina ya dogara da wani dan ya samu abin da zai ci, wa taksibul ma'dum, kana bawa bare shi abin da yake buƙata in ya zo wuri kana da shi kana badawa, wa takrim kana karrama baki, wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kana ba da gudunmuwa da goyon baya da haɗin kai a duk irin kira da aka yi don a gabatar da wani aiki cikin ayyuka da za su tabbatar da gaskiya da alkhairi. Waɗannan su ne dalilanta na cewa Allah ba zai tabar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko kunyata shi ba. Ashe wannan dalili ne da ke nuna cewa in har kana tsayuwa a cikin mujtama ɗinka, kana ba da goyon baya, kana ba da haɗin kai, kana ba da irin gudunmuwan da za ka iya domin rayuwar mutane a yanki, a gari, a unguwa ta yi kyau, ta yi inganci, kai ma Allah ba zai kunyata ka ba, kai ma Allah ba zai tabar da kai ba. Ga abin da muke nema, ga kuma hanyar samun shi mafi sauƙi. Kowa yana neman rufin asiri. Wallahi wannan na cikin hanyoyin samun rufin asiri a rayuwa. Ya ku ƴan uwa masu albarka, ko shakka babu lallai shi irin wannan aiki kuma aikin sa kai na gayya, to akwai abin da ake samu na moriya da gajiya da ake ci nasa tun a nan gidan duniya, bayan irin abin da ke cikin zuciyar bawa mai yin irin wannan aikin na tsarkake niyya, ya yi aikin saboda Allah, yana neman ladansa a wurin Allah. Ana samun kusanci da Allah ta hanyar wannan aiki. Sannan wannan aiki sanadi ne na samun yardar Allah madaukakin sarki da soyayyarsa zuwa ga bayi, domin Allah ya faɗa, mu duba suratul Baqara aya ta 195, ya ce ku kyautata, Allah yana ƙaunar masu kyautatawa. Ya ku yan uwa masu albarka, wannan kenan. Bayan irin fa'idoji kuma da ake samu daga irin wannan aiki na gayya, na haɗin gwiwa, na sa kai, a haɗu a tsayi da magana ɗaya, a yi tsari ɗaya, a kuma tafi kan wannan tsari don kowa ya amfana ga baki ɗaya a ɓangarori mabambanta: ɓangaren ilimi, ɓangaren tsaro, ɓangaren tattali, ɓangaren zamantakewa na yau da kullum, ɓangaren lafiya da sauran ɓangarori na rayuwa ga baki ɗaya. A kowane ɓangare akwai waɗanda Allah ya azurta mu da su, suna da baiwar da za a iya cin moriyarta, su su mora, al'ummar musulmi da suke rayuwa a yankunanmu mu ma mu mora. Amma kuma rashin irin wannan tsarin ya sa irin wannan baiwar ga ta nan ana barinta tana watsewa, irin wannan damar ana barinta tana kubucewa. Amma idan muka haɗa kan muka yi irin wannan tsarin, in Allah ya so ya yarda, nan da ɗan wani lokaci nan gaba kaɗan kowa sai ya yi farin ciki da irin wannan aiki. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Akwai bayan wancan fa'ida da samun kusanci da yardar Allah madaukakin sarki, to akwai kuma wasu fa'idoji ɗin masu yawan gaske wanda ake samu. Galibi wanda yake aikin akan ɗauka, ko shi mai aikin yakan ji cewa kamar yana taimakon garinsu ne ko unguwarsu ne ko mutanensu ne, bai sani ba a daidai lokacin da yake taimaka musu, to shi ma wannan taimakon yana dawowa kan shi. A daidai lokacin da yake ganin yana ba su gudunmuwa, to shi ma wannan gudunmuwar tana dawowa kan shi. A daidai lokacin da yake jin cewa yana ba da goyon baya, to shi ma fa irin wannan goyon bayan ake bashi. Ku fahimci wannan Mu gane Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Har wa yau irin wannan aiki na gayya, aikin sa kai, yana samar da ƙarfi, yana kuma samar da albarka. Duk abin da aka yi, aka yi shi a dunkule da kalma guda, kowa ya ba da goyon baya, irin ƙarfin da ake samu yana da yawa jama'a. Irin wannan ƙarfin ne babu wani ƙarfi kuma a gari da zai iya tunkuɗe shi, babu wani iko da zai iya kawar da shi. Idan muka haɗa kanmu, muka zama masu saiti, masu manufa, masu tsari, wallahi sai ne gwamnati ta bi mu, amma ba dai mu mu juyo mu bi ta ba. Kuma irin wannan duk gwamnatin da take da saiti ta san an taimaka mata ne, karfafan shi take yi da ba shi goyon baya da kuma duk tallafin da yake buƙata. Irin wannan aikin, gwamnatocin da suka san abin da suke yi karɓa suke yi, su shiga su yi uwa su yi makarbiya, dan sun san wani ɓangare ne mai yawa na nauyi da aikin da yake wuyansu ake ɗauke musu. Akwai albarka a cikin wannan sosai, ya zama an haɗa an tafi gaba ɗaya. Shi yasa sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan suka zauna suka tashi yin abu, sukan dunkule ne a wuri ɗaya, inda za a shimfida shimfiɗa ɗaya ko a sa mayafi guda ɗaya zai iya lulluɓe su gaba ɗaya. Kuma a cikin wannan haɗuwan kai da tunkaran dukkan wani ƙalubale akwai albarka. Rahama tana lulluɓe masu yi, natsuwa na sauka a gare su, sannan ga dacewa da tawfiki. Ko da a halin tafiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce idan za ku yi tafiya ku uku, lallai ku zaɓi ɗaya zama shi ne shugaba. Idan aka ce ga shugaba, kun tabbatar da an kafa ƙungiya ke. Mutum uku za ku yi tafiya, tafiyar kawai ta haɗa ku, a zaɓi ɗaya ya zama shi ne shugaba. Tsarin musulunci kenan. A wani hadisin na Ibn Hibban, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na hore ku ku dunkule a cikin jama'a, ku zan masu haɗin kai, komai naku ku tafi a tare, domin idan kura ta zo ko kyarkeci tana kama akuyar da ta bauɗe ta bankare ne. Aliyu dan Abu Talib, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa lallai ku lizimci al'umma, ku zan ku tafi a tare, domin wannan shine igiyan Allah mai kwari da baya tsinkewa, igiyar Allah mai kwari da bata tsinkewa. Kuma abin da kuke ki kuke kyamarsa a cikin haɗuwan kai da tafiya tare shi ya fi alkhairi sama da abin da kuke so kuke kaunarsa a cikin tafiya a warware. Ya ce dunkulewa rahama ce, rabuwar kai wannan kuma azaba ce daga Allah. Allah ya tsare. Ya ku yan uwa masu albarka, idan muka bibi magabata za mu ga irin abubuwan da suka faɗa don ƙarfafa irin wannan tafiya na a dunkule a tafi gaba ɗaya. Kowa ya zo da irin gudunmuwar da Allah ya hore mishi zai iya bayarwa, ya bayar domin a ciyar da wannan yanki namu gaba. Daga cikin fa'idoji na irin wannan aikin sa gayya, sa kai aikin gayya, ko shakka babu ana amfana da baiwar da Allah ya yi ma ɗaiɗaikunmu. Ana amfana da baiwar da Allah ya yi ma ɗaiɗaikunmu, domin babu wani mutum ɗaya da zai zauna ya ce shi duk abin da ake nema na baiwa Allah ya bashi, ba wannan. Idan ya baka abu kaza, to ya rage ka ta fuska kaza. To wancan kuma da aka rage shi ta wata fuskar da kai aka baka, shi kuma an bashi ta fuskar da kai aka rage ka. In kuka haɗu me kake tsammani? Sai wannan ya tada wannan, wannan ya tada wannan. Haka rayuwar take gudana jama'a. Har wa yau daga cikin fa'idoji na aikin gayya, aikin sa kai ɗin nan, a koda yaushe wanda yake yi zai riƙa gane bukatuwarsa zuwa ga waninsa, kuma zai riƙa gane muhimmancinsa a cikin al'ummarsa na irin gudunmuwar da yake bayarwa, na irin kafa da ya toshe da ba wanda zai toshe wannan kafar sai shi. Daga cikin irin fa'idoji da ake samu a irin wannan aikin gayya ɗin, Idan aka haɗu gaba ɗaya da kowa da irin baiwar da Allah ya mishi, sai ka ga an amfana. Ku duba irin al'ummar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raina, ya tarbiyyanta, ya rasu ya bar su. Daga lokacin da ya rasu zuwa lokacin da suka ƙare, addinin gaba ya ci ko baya? Gaba ya ci, saboda ya koya musu irin wannan. Kuma kowanne daga cikinsu akwai baiwar da Allah ya bashi. Sai suka dunkule, kowa ya zo da baiwar da Allah ya bashi, aka haɗu aka haɗa aka tafi tare. Shi yasa addinin ya yi ƙarko a zamaninsu. A yau ga mu da masu baiwa da yawa a ɓangarori da dama, komai muna da shi, amma kuma kullum mu ne a baya saboda rashin irin wancan tunanin. Ku kalli Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya mishi baiwa na fahimta, na hikima, na bin abubuwa a natse a hankali, na rahama, na kashe dukiyarsa. Ku dubi Umar, Allah ya mishi baiwa na hangen nesa da tsartuwa da ƙarfin zartarwa da kuma iya jagoranci da shugabanci. Ku dubi Usman ibn Affan, Allah ya mishi baiwa na kunya da kawaici da yakana da ɗaukan al'amura da sauƙi, sannan ga ciyar da dukiya fi sabilillahi. Ku dubi Ali ibn Abi Talib, Allah ya mishi baiwa na ilimi da iya yanke hukunci da jarunta da sadaukantaka. Ku dubi Abdullahi dan Abbas, Allah ya mishi baiwa na fikihun addini da fahimtar Alƙur'ani da tafsiri. Ku dubi Abdullahi dan Mas'ud, Ubay ibn Ka'ab, Salim Maula Abi Huzaifa, Abu Musa al-Ash'ari da ire-irensu, Allah ya musu baiwa na ƙwarewa da gwanancewa wurin iya karatun Alƙur'ani mai girma. Ku dubi Khalid ibn Walid, Allah ya mishi baiwa na iya sanin shiri na dabarun yaƙi da jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. Ku dubi Mu'azu ibn Jabal, Allah ya mishi baiwa na sanin ilimin halas da haram. Ku dubi Zaid ibn Thabit, Allah ya mishi baiwa na sanin ilimin rabon gado. Ku dubi irin su Abdurrahman ibn Auf, Allah ya mishi baiwa na tarin dukiya da kuma ciyar da ita fi sabilillah. Ku dubi irin su Talha ibn Ubaidillah, irin su Az-Zubair ibn al-Awam, Allah ya musu baiwa na dattaku da ƙarfin hali da jarinta da kuma sadaukarwa saboda wannan addini. Da suka haɗu gaba ɗaya aka tattaro su, kowa ya ba da gudunmuwa dace da irin baiwar da Allah madaukakin sarki ya masa. Yaya al'ummar ta kasance a wancan lokacin? Yanzu kuna jin a ɗaiɗaikunmu ba mu da masu irin waɗannan baiwan a kowane ɓangare? To me yasa a kowane ɓangare muke da matsala? Domin kowa yana jin sai dai shi shi kaɗai zai yi. In ni kaɗai ne ba zan iya ba, kai ma kai kaɗai ba za ka iya ba. Sai mun zo mun haɗu gaba ɗaya jama'a. In muna son ci gaba da wanzuwa da tabbatuwar zaman lafiya da yalwar arziki da kwanciyar hankali a wannan gari namu, a wannan yanki namu, wallahi sai mun koma wancan tsari. Ya zamto a kowane fage an san waɗanda za su iya kula da wannan fagen a danƙa musu amana. Sannan kuma a sama ga shugabanninmu, jagororinmu suna sa ido, suna ba mu shawara, suna kuma agaza mana da tallafa mana da duk irin abin da muke buƙata na shawarwari da kayan aiki. Idan muka yi wannan jama'a, za mu kai labari ko ba za mu kai ba? Da ikon Allah za mu kai labari. Ba al'ummar da ta yi irin wannan tsarin ta faɗi. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ya datar da mu, ya kuma ganar da mu. Ya ku yan uwa masu albarka, daga cikin amfanin irin wannan aiki na gayya, aikin sa kai, a cikinsu ne ake lamuncewa wanzuwa da ci gaban aiki. Domin aiki ne na gayya, ba na mutum ɗaya ba. Idan na mutum ɗaya ne, ran da baya nan aikin ya tsaya. Ranar da ya kwanta rashin lafiya, aikin ya tsaya. Ranar da ya mutu, aikin ya ƙare. Ko kasuwanci ne, mutum ɗaya kafa kasuwancinsa, ya ɗauki ma'aikata, komai shi yake gudanarwa. A ranar da ya mutu, me yake faruwa da kamfanin?
Ba a manya-manyan kamfanoni irin waɗannan ba. Yau ina kamfanin ɗan kabo? Ina kamfanin ɗan kabo? Ya yi tashe a ƙasar nan, kowa ya sani, amma yanzu ana jin labarin shi. Duk wani wanda kuke jin cewa wai kamfanin shi ne shi kadai, kuma yawan zu idan kuka bibiya sai ku ga ashe shi ne dai a sama. Amma akwai mabambantan hannaye da suke ba da gudunmuwa, suke da ruwa da tsaki a cikin kamfanin. Misali, mu ɗauki Dangote. Duk abin da ake gani ana ganin na Dangote ne. To ni na ji da kunni na an yi fira da shi, yake cewa ba abin da ya zama sirrin tabbata da wanzuwar wannan kamfani nashi sai amfani da baiwa da Allah madaukakin sarki ya yi wa mutane daban-daban. Duk wanda ya san yana da baiwar da zai ba da gudunmuwa a tafi a ci kamfanin ya ci gaba, yana ɗauko shi, ko nawa ne kuma zai kashe kawo shi domin a yi aikin ya kyau. Wannan shine tsari, ya ku yan uwa masu albarka. A cikin aikin gayya irin wannan akwai tsarkake zuciya, akwai sawa mutum tawalu da kaskantar da kai. Dan duk yadda kake jin ka kai, in aka zo aka haɗu gaba ɗaya sai kaga kai baka kai rabin wani ba. Sannan kuma wannan zai taimaka kowa ya riƙa jin ya bayar da gudunmuwa. In aka yi irin wannan aikin, ba wani mutum ɗaya, ko da shi ne shugaba, da zai bugi ƙirji ya ce ni na yi, sai dai ce mu muka yi, ƙungiyar mu ta yi. In ko an ce ƙungiyar ta yi, kana ciki, ina ciki, wancan yana ciki. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Ya ku yan uwa masu albarka, a cikin irin wannan aikin akwai abin da ke tabbatar da yan uwantaka da imani da sanin yanayi da hali da yan uwa suke ciki, da kuma yin taimakekeniya akan abin da yake aikin alkhairi ne wanda Allah ya mana umarni da wannan. Wanda kuma yake kan wani mummunan hali a jawo shi, yana so ko baya so dole ya dawo ya bi layi, ya bi hanya, ya bi saiti daidai. Sannan in wani abu na barazana ya tinkaro, gaba ɗaya za a fito a tinkare shi, sai ka ga an murkushe shi cikin ƙanƙanin lokaci da taimakon Allah, domin hannun Allah tana kan ƙungiya. Idan ko kai kaɗai ka ce za ka yi, to ba za ka iya ba, kamar yadda ni ma ba zan iya ba. Lokaci ya kai da dole sai mun dawo mun haɗa kanmu, mun yi ma kanmu tsari, mun tafi a kai. In muna son rayuwarmu ta daidaitu, ta saisaitu, ta kyau ɗin da ake fata ake buƙata. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan dukkan abin da zai zama alkhairi a gare mu. Duk abin da zai zama cuta ko barna a cikin mu, ya Allah ka kawar mana da shi. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقاعدين وراقدين، ولا تشمت بنا أعداء ولا حاسدين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا. اللهم أحسن إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا بخير فأجل الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم تقبل من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد، ومن كل من يساهم في إمارة دينك ومساجدك يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات واستر لهم العورات وأمن لهم الروعات وخفف لهم اللوعات واهد لهم الذريات وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. لا نلتفت في مهماتنا إلا إليك ولا نعول في جميع أمورنا إلا عليك، فآمنا في أوطاننا وأدم الأمن في ربوعنا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E duniya a tafin hannu, Akram Hausa TV tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.